A shirin lafiyarmu na wannan makon, kasancewa farin ciki na iya shafar lafiyarka, muna tafi da ƙarin bayani. Mun yi tattaki zuwa ƙasar Togo domin jin tunanin al'ummar ƙasar akan farin ciki. Menene kake yi idan ka fusata? Muna tafi da amsar waɗansunku kan wannan batu da kuma shawarwarin ƙwararru akan maganin fushi. Daga ƙarshe za mu ga yadda ba da tazara sakamakon COVID-19 yake shafar zamantakewar jama'a da junansu. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a wannan shiri na lafiyarmu. Kana ganin kanka a matsayin mai farin ciki? Idan haka ne, to yayi kyau. Idan kuwa ba haka ba, to sai ka sake lale, domin ƙwararru sun ce zama cikin farin ciki yana ƙara lafiya. Bisa ga cewa ƙwararru, dangantaka tsakanin tunanin mutum da yadda yake ji a ransa da kuma ayyukansa suna iya shafar lafiyarsa. Wani binciken kimiyya da aka gudanar ya nuna cewa farin ciki na taimakon lumfashin mutum da kuma kare shi daga kamuwa daga cututtuka ya kuma ƙara mashi tsawon rai. Banda haka kuma, mutane da ke cikin farin ciki sun fi kula da kansu, kamar kula da irin abincin da suke ci da kuma motsa jiki, fiye da waɗanda suke zama cikin baƙin ciki. Rahoton farin ciki na duniya wani bincike ne da ke nazarin yanayin farin ciki a ƙasashen duniya da aka wallafa cikin shekarun nan, wanda ya ba ƙasashe 156 matsayi bisa ga yadda al'ummar ƙasar suke ganin kansu. Mun yi tattaki zuwa ƙasar Togo domin neman sanin abin da al'ummar ƙasar suka fahimta dangane da farin ciki. Ga rahoton Kai Lawson daga birnin Lome.
Ƙasar Togo, wacce ta zo ƙasa ta 139 cikin ƙasashe 156 da suka fi zama cikin farin ciki a duniya a shekarar 2019, ta kasance ta 33 a yankin, wato tana biye da Zambia amma kuma ta wuce Liberia. 'Yan ƙasar Togo sun tsinci kansu cikin rukunin mutane da suke da ƙarancin farin ciki a duniya. Suna da wasu abubuwa da suke dubawa waɗanda ke ba su damar fayyace farin cikinsu.
Chez les Togolais,
Ya ce, ga 'yan Togo abu na farko shine samun aiki, daga nan sai ci gaba da samar da iyali. Lokacin da ya riga ya samu aiki, iyali, zai yi ƙoƙarin gina gidansa. Don haka waɗannan abubuwa uku su ne tubalin da ke gina farin ciki ga 'yan ƙasar Togo. Sai dai ga masu kallon lamarin ta manhajar addini, farin ciki ya wuce samun abin duniya.
Le bonheur, c'est relatif.
Ma'anar farin ciki ya bambanta a tsakanin mutane. Ta yiwu ni aure ne zai sani farin ciki, mai yiwuwa kai kasuwanci ne. Farin cikin wani kuma shine ya samu franc 5. Wani ma za ka bashi biliyan amma sai ka ga yana cikin kunci. Abin da zai sa mutum farin ciki, kamar yadda muke faɗawa kanmu, shine mu samu nutsuwa da Yesu Almasihu.
Cette paix intérieure.
Ta wannan manhajar za a iya cewa farin ciki abu ne da ke zuci, wanda ke da takaitaccen lokaci, ma'anarsa ta bambanta a tsakanin mutane.
Pour ma part, je dirais
A ta fahimtar, farin ciki na shine na ga na faranta wa wasu. Wani lokacin na kan kasance cikin farin ciki amma ba 100% ba, saboda ba ko da yaushe nake cimma burina ba. Shin 'yan Togo suna cikin farin ciki?
Je ne dirais pas.
Ba zan ce 'yan Togo suna cikin farin ciki ba muddin muna da ra'ayin cewa duk da ƙoƙarin da muke yi don biyan buƙatunmu, akwai abin da ke kawo mana cikas.
Dans l'absolu.
A taƙaice ba za mu iya cewa 'yan Togo suna cikin farin ciki ba, amma dai da daɗi a ce mutum na raye. Sannan a hankali za mu cimma burinmu na samun farin ciki, kamar yadda Margaret Mead ta ce, samun farin ciki ba shine ƙarshen rayuwa ba, mafarin tafiya ne. Akwai daɗi a ce mutum ya duƙufa wajen faranta wa mutane a duk lokacin da ya samu dama.
Mun nemi sanin abin da ke sa ku farin ciki, irin aikin da kuke yi ne, ko kuɗi da kuke da shi, ko babban gida, ko imani. Ga abin da waɗansu mazauna Kano suka shaida wakiliyarmu Baraka Bashir.
Abin da ke sani farin ciki, na ga abinci da nama da ruwa mai sanyi, wannan na komai farin ciki. Na biyu, In ga aljihuna a jiƙe da kuɗi, na fi komai farin ciki. Su kenan wayannan guda biyun suke sani farin ciki.
Abubuwan da suke bani farin ciki suna da yawa. Amma babban abin da ya bani farin ciki a rayuwa shine na zo kasuwa, na yi ciniki, na sai kaya, na siyar, na samu riba mai yawa. Shine abin da ya bani farin ciki a rayuwa. Sannan kuma na koma gida na tadda iyalina lafiya lau, babu wanda ya rashin lafiya, yara sun dawo daga makaranta sun yi assignment, hankalin su kwance. To a duniya na gama kwanciyar hankali, babu abin da nake samun nishaɗi irinsa.
Abin da ke sa ni nishaɗi na farko, in zauna da mahaifiyata inji muna hira da ita, to duk wani nishaɗi na gama shi.
Shi ne abin da ke baka farin ciki.
In zauna in ji muryar mahaifiyata ba, shine abin da ke bani farin ciki sosai fiye da yadda kike zato.
To ban da shi fa, sai menene yake baka farin ciki?
Wannan shi abin da ke bani farin ciki, kawai in zauna in wa ma'aiki salati yana sa ni farin ciki fiye da yadda ake tunani. Abin da ke sa ni nishaɗi, mu zauna haka da abokaina muna tattauna irin rayuwar makaranta haka yana sa mu nishaɗi saboda yana tuna mana da wasu abubuwa kala kala.
Abin da ya fi ba mu farin ciki a rayuwa, na zo kasuwa da ɗan sana'a ta haka, in ga na ɗan samu wani abu, in koma gurin iyalina kuma in sami yara suna tsalle, mu ta 'yan raha da su haka.
Eh.
Shine abin da ya bani
Shi kaɗai ne abin da ya fi baka farin ciki?
gaskiya a yanzu dai.
Ban da shi ba wani abin da ka gani zaka ji nishaɗi, zaka ji fara'a a fuskarka?
To ban da shi, a gaskiya ni abin da yake ban nishaɗi kawai in je in sami yarana, tun da ni kallo ma ba damuwa ne da shi sosai ba. Amma in yara suka zo muka yi ta nishaɗi, wannan ya tsokani wannan, wannan ya waye, sai mu ta raha da su.
Idan farin ciki yana da amfani ga lafiyarka, akasin haka ne yake faruwa ga waɗanda suke zama cikin fushi kullum. Mun nemi sanin abin da kuke yi idan kuka fusata, ga abin da waɗansu mutane suka gaya wa wakilin Yusuf Abdullahi a birnin Yamai.
A rayuwata abun da ke sa ni gaugawa hasala ko fushi shine ka ci zarafina, wato ka ci mutuncina a kai tsaye ko cikin wasa ko kuma cikin faɗa haka. Misali, ka taɓa mutuncin zuri'ata, mahaifana, ko ka taɓa mutuncina na matsayina na ɗan adam. Waɗannan abubuwa suna sa ni fushi, ko kuma in ga ka yi ma wanda bai kai gare ka ƙarfi ba, ka nuna mishi ƙarfi. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne faƙat suke ɓata min rai. Ko wani ga an yi mashi wani lokaci nakan sai abun. A lokaci ina shan taba, da taba nake gusar da hushina. Yanzu kuma abun da nake gusar da hushina da shi shine a'uzu billahi minash shaitanir rajim.
Abin da ke ci min rai ya ɓata min rai sosai ba kamar ya zamanto ana tare sama da shekaru nawa da mutum ya tashi an shiga cin naman shi ana gulmar shi. Magana ta fi sabilillahi, wannan abun bai min daɗi saboda na auna a kaina ne, kamar ni da nake zaune ana wannan abun, ni ma ina ɗagawa kuma za a yi da ni a haka. Idan na yi hushi na hau misali raina ya ɓaci gaba ɗaya, magana ta Allah, wallahi astaghfari nake kamawa, ina hailala astaghfari. Waɗannan abubuwa su ne ke saukar da ni in na yi hushi, ko da faɗa na yi da wani ko kuma saya ra'ayi ya haɗa da wani, wannan shi ke hutar da ni.
Abin da ke sa ni yin fushi kamar ƙazafi ko kuma abu mai kama da renin wayo, wanda yake abin da ban yi ba a yi ƙoƙarin a abin ga shi a liƙa min shi. Amma a kowane lokaci ina ƙoƙarin in mallaki fushina saboda illar da ke tattare da fushi. Fushi yana tattare da illa, yana haifar da ciwon zuciya, yana sa hawan jini, yana sa mutuwar farat ɗaya da dai sauransu. Don haka kenan ko da na yi fushi, to ina ƙoƙarin in mallaki hankalin kaina.
Abin da ke sa ina saurin gaugawa huci, kamar dai biskan gaskiya, na san da biskan gaskiya ta nake a da ni, wallahi wannan nan da na yi hushi biskan gaskiya ta kai ban yarda fa ko ka awa ka taɓa ni biskan gaskiya ta muna saɓawa nan da nan na yi hushi na hasala nan da nan ne wannan ba hashi ne in na hau daga baya. Abin da ke sa in sabka kuma wataƙila mutum in ya komo daga baya ya ce wane na yi maka rashin gaskiya, na yi ma rashin adalci, don Allah kai mai aikin gawara ka yahe ni, wannan babu laifi. Ina ce to shikenan na yahe, Allah ya muna aikin gawara, wannan yana sa kuma in sabka.
In mutum ya gaya mini abin da ban yi ba, yana sa ni in hasala. Na hasala, abin da ka sa ya huce. Ni mashayin taba ne, yanzu in na sha taban yana iya huce.
Fushi abu ne da kowane ɗan adam yakan yi, sai dai riƙe abu a zuciya da kuma zama fushi cikin lokaci mai tsawo yana shafar lafiyar mutane da dangantakarsu.
Wani bincike da Hukumar Lafiya ta Amurka ta wallafa ya nuna cewa fushi na sa ciwon kai da kullewar ciki da tashin hankali da hawan jini da dai sauransu. Ga matakan da ƙwararru suka ba da shawarar ɗauka na maganin fushi da zama cikin ɓacin rai.
Yi tunani kafin ka yi magana. A halin da ake ciki yanzu, abu ne mai sauƙi ka yi magana wanda daga bisani ka zo kana da na sani. A saboda haka ka yi tunani da kyau kafin ka yi magana, kana ka ƙyale waɗanda abin ya shafa su ma su yi tunani. Ka motsa jiki. Shi motsa jiki na rage ƙunci da damuwa wanda ka iya sanya ka kai fushi. Idan ranka ya ɓaci, ka yi shawagi da ƙafa ko sassarfa ƙanin gudu, ko kuma ka ɗauki lokaci kana wani aikin da ke faranta maka rai da zai motsa maka jiki. Kada ka riƙe kowa a zuci. Yafiya babban makami ne mai amfani. Idan za ka iya yafewa wanda ya ɓata maka rai, tabbas da kai da shi za ku koyi darasi mai amfani da zai ƙara danƙon zumunci a tsakaninku.
Duk cikin sauye-sauyen da annobar COVID-19 ta janyo wa jama'a a duniya, yanayin killacewa na iya zama mafi ƙalubale. Bincike da ƙwararru a fannin lafiyar hankali suka gudanar kan sakamakon killace jama'a da yanayin lafiyar hankali ya nuna cewa yin nesa-nesa da juna ya sa hulɗar zamantakewar jama'a yin nisa sosai. Ga fasarar rahoton Ostap Yaris.
Ƙwararru a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa sun ce annobar COVID-19 da kuma mai da hankali akan yin nesa-nesa da juna sun sa dukanmu mun ƙara kasancewa cikin yanayin kaɗaici.
Я би хотів найбільше підкреслити
Zan so in jaddada sakamakon killacewa da kaɗaici sosai, saboda babu shakka muhimman abubuwa ne da ke shafar lafiyar jikin mutum da lafiyar ƙwaƙwalwa. Mutanen da suka daɗe a killace, kamar a gidan yari ko a yankin Antarctica, lallai sukan rasa wasu dabarun iya hulɗa da jama'a.
соціальні навики.
Markian Prochasko ya kwashe kusan wata 2 a yankin Antarctica. Ya je wurin ne a farkon shekarar 2019 don rubuta littafi. Daga bisani, a lokacin da yake a killace, Markian yakan kwatanta yanayin zaman rayuwarsa.
Хаті, коли
Idan kana zama a gida, wani lokacin ba ma ka son ganin kowa, amma kana iya yin hakan a ko da yaushe. Amma idan yanayin abubuwa ya sa ka zama gida kan dole, nan da nan sai ka ji wata irin takura. Ba za ka iya zuwa wani wuri ba, duk da cewa za ka so ka je. Bayan da ya dawo daga wannan balaguron, sai da Markian ya daɗe bai koma rayuwarsa kamar da ba.
Коли я повернувся,
A lokacin da na dawo, a ɓangare ɗaya, ina so in kasance ni kaɗai tsawon 'yan makonni ba tare da na yi magana da kowa ba. Ta yiwu dai 'yan uwana na kusa. Me zan ce? Ta yaya zan bayyana komai? A ɓangare ɗaya kuma, abubuwa da yawa da ake yawan yi a nan sai su zama ba su da ma'ana zuwa wani ɗan lokaci.
Певний час здавалися безсенсовними.
Ƙwararru sun ce akwai shakku kaɗan a kan jama'a za su rasa dabarun zamantakewarsu a lokacin annoba. Killacewa na iya yin illa ga ƙwarewa wajen iya magana. Shi yasa yake da mahimmanci a kula da lafiyar ƙwaƙwalwa.
Спілкування, соціальне
Ma'amala da ɗan adam ke yi abu ne mai mahimmanci kamar yadda aikin motsa jiki, cin abinci da barci da sauransu suke da amfani. Kuma ƙwararru sun ƙara da cewa ƙananan abubuwa na taimakawa.
Хотіла собі.
Idan masu sauraronmu suna son su inganta lafiyar ƙwaƙwalwarsu a yanzu, zan ba su shawara su kira su kuma gana da wani tsohon aboki ko ƙawa da suka daɗe ba su yi magana ba. Nan ba da daɗewa ba, annobar za ta tafi, kuma fatan shine duniya za ta watsar da batun nisantar juna a koma hulɗa kamar yadda ake yi a baya.
To idan ana son labarai da dumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus ko kuma batutuwa da muka ambato a wannan shiri, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.